Gaskiya ne.
Wani abu ya faru akan kissar wata baiwa Allah, yana nan cikin Kitabul Kaba'ir, wata dattijiya ce.
Na'am. Dattijiya, eh.
Eh malam, ta zo ta yi bukkata gefen gidan wani mawadaci. Shi kuma ko yayi tafiya ne, da ya dawo kawai sai an yi mashi yar bukka.
Na'am. ‘Yar bukka jikin katangar gidansa.
Daga zuwansa kawai yana zuwa sai ya ce a je waye buka, ya ce wata kaza ce, ita kuma ta fita neman abinci.
Subhanallah.
Ko da ta dawo, kafin ta dawo mawadacin nan ya ce kawai a je maza maza kawai a yamutsa bukkan nan tata.
A rushe. A yamutsa bukkan.
Kamata ya jira har ta dawo, ya ce bai Allah ya aka yi?
Me dalili?
Ta ce wallahi ban da wurin bacci ne na zo na dan yi nan.
Eh.
Sai ce to bari zan je zan samu miki wani wuri, sai ki je a yi miki wurin da ya kamata.
Eh, eh.
Sai bai san bai wa Allah ba ce. Sai kawai ce a yamutsa bukkan nan tata. Sai nuna rashin kulawa da rashin tausayi.
Tausayi.
To shikenan dattijo nan tana dawowa sai ta tarar da bukkar ta babu ta, an riga an yi mata fata-fata, an yamutsa wannan bukka. Sai ta ce ya Allah, dan bana nan aka yi mun haka, idan ni bana nan ya Allah, kai Allah baka nan, ai sai Allah ya upside down gidan nashi.
Kai ba ka nan. Subhanallah.
Sai gidan kawai ya ruguje, kawai ya ruguje, Allah flatten din shi saboda wannan rashin imani da rashin tausayin da ya nuna ga wadda bata da mataimaki in ba Allah ba.
Ya guje gaba ɗaya. Da ya nuna. Ki ba Allah ba.
Ai zalunci yayi girma a wurin mutum ka zalunci mutumin da bai da mataimaki in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Babban zalunci ne da Allah yake ƙi matuƙa ƙwarai da gaske shine mutum ya zalunci mutumin da bai da wanda zai taimake shi in ba Allah ba.
Allah ba. Gaskiya ne.
In ba Allah ba.
Allah ba.
Kai to abin da ake nema ya zama mutum yana da aƙida ta tausayi, ta imani, ta cewa eh wani baya da ka taimake sa, wani kaza kaza kaza. Ko a shari'a ma ana so idan aka fahimci musamman masu mulki, na tabbata suna da wannan experience, suna da wannan ilimi, cewa idan aka fahimci wannan abokin magana ko jayayya yana da rauni, to a yi ƙoƙari a tsaya masa. A nan ne aikin lauyoyi ya kamata ya shigo.
Na'am. Yau ya kamata ya shigo.
Ba a fahimci mutum na da rauni ba, bai iya kare kansa, kuma shi yake da gaskiya, sannan kuma a danne mashi gaskiyar shi.
Kuma bai da kuɗi, eh. Kuma duk bai da kuɗi.
To wallahi ku sani cewar hushin Allah ya yi tsanani ga mutumin da ya zalunci mutumin da bai da mataimaki in ba Allah ba.
Ba Allah ba.
Ka zalunce shi, kai ka san yana da rauni, ba wanda zai taimake shi sai Allah, kuma ka zalunce shi.
Gaskiya ne. In shi.
Allah Ubangiji subhanahu wata'ala baya ƙyale irin wannan zalunci.
Na'am, masha Allah.
Ittaqi da'watal mazlum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah.
Jabu. Wato duk a wa'innan abubuwan da aka shar'anta dai ana buƙatar a tausaya mana ƙasa.
Ai tausayawa ne ke ciki, ludufi ne. Ya za a yi Ubangiji na son a yana jin tausayin bayinsa, a ce kai baka jin tausayin su.
Shi yasa zakatul fitr ɗin ma sai aka yi magana cewa abinci za a fitar, don saboda shine mafi tsadan abin da mutane suka fi buƙata kenan a wannan gaba ɗin.
A wannan gaba ba, a wannan gaba ta ranar sallah ana so mutane cikin abubuwan da ake so na hidiman sallah, kaga ana so magana abinci ta biyu, sannan kowa ya yi wanka, ya wanke kayansa, ya goge in bai samu sabo ba.
Ta biyu. Gaskiya ne.
Ana so rana a ga musulmi ne suna cikin nishaɗi da surur da jin daɗi.
Na'am. To akan makalla ga wanda yake so ya yin amma babu kuɗi a hannunsa, sai dai kuɗaɗensa na hannun mutane misali, ko kuɗaɗensa ba su riga sun iso gare shi ba, zai iya cin bashi don yayi wannan zakkan fidda kai ɗin?
Idan misali ma'aikaci ne, misali sallah ta zo 15 ga wata, to kuma kaga watan bai kare balantana a ce ayi albashi.
Eh. Wata bai ƙare balle a yi albashi, eh.
So in yana da inda zai ci bashi, zai cin bashi don yi zakatul fitr tunda yana da abin biya kawai.
Abin biya yana da fix abu da abin biya, eh.
Eh, yana da abin biya. Eh, ko kuma kuɗinka ne wani zai biya ka idan aka yi albashi, kuma tabbas zai biya ka, to wannan za a yi.
Ya ka, eh.
Amma ga mutumin da kwata-kwata baya da, kwata-kwata baya da, eh, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Kwata nafsa illa wusaha, subhanallah.
Eh, ba a dora mutum, Allah bai dora mutum abin da bai da iko da shi.
Ba zai je wurin wani mai awo ya ce ya auna mai hatsi ba.
Babu, in babu kwata-kwata babu kuma hanyar zuwan abin, shi kenan magana ta faɗi.
Na'am, na'am.
Eh, amma idan misali irin babu irin yadda mutane su ba sa ɗauka a sha'airar din da muhimmanci, kaga yanzu misali wani idan aka yi mai haihuwa, duk inda zai samo kuɗi ya yanka abin haihuwa zai yi.
Eh. Eh. Zai je nemo, eh.
Amma idan layya ta zo sai ya rakwaɓe hannun shi sai ce baya da shi.
Ya ce ai bai da shi. Haka ne.
Kuma kaga muhimmanci da tasiri da wajabcin ita layyar daga sunnance, to ya fi ƙarfin sunnancin yanka abin suna.
Eh, eh, eh. Akan makalla zan maka wata tambaya, amma ba ina nufin wannan abin ya faru ba, wataƙila zai iya faruwa.
Allah ya sa mun sani.
Idan mutum ya fitar da zakatul fitr ɗin shi, zakkan konan shi, da niyan zai ba waɗanda suke mabukata, kafin ya kai gare su sai aka sace wannan zakatul fitr ɗin, to zai zama ya fitar kenan ko zai je ƙara fitar da wani?
Me yasa aka sace? Ya aka yi ya bari aka sace? Yanzu inda shine inda magana za ta fito kenan.
Irin mu ɗauka, to mu ɗauka sakacinsa
Idan misali ya nashi abin ya ɓoye da kyau, ta yadda wani ba zai iya zuwa ya ɗauke ba, sai haƙƙin Allah da zai ba da ya yi sakaci, to dole kenan wannan mistake ɗin zai koma kansa, wannan laifin yana nan a still ana bin shi zakatul fitr.
Ba zai kiyasi akan tunda barawo ya ɗauka kila mabukaci ne ba.
Ai wancan zaluncin da aka yi masa daban, wannan kuma haƙƙin Allah da zai fitar daban. Sai dai in ba ya daidai, amma in akwai wata shinkafar in sakaci ne suka yi sun fita suka aje a walakance, wani ya gani ya ɗauke, to dole za su fitar.
Wace eh.
Ai nashi abin ya je ya ɓoye su da muhimmanci ta yadda ba za a sace mishi ba.
Haka ne.
Amma idan babu kwata-kwata, iyaka abin da ake da shi kenan, sai a ce to Allah ya karɓa. To wannan shine abin da za mu ci kenan.
Shi kenan. To akan makalla, a ƙarshe cikin ɗan minti 1 zuwa 2 da ya rage mana, wani jan hankali za ka yi ma al'umma akan abin da ya shafi musamman dai wannan zakatul fitr da muka yi magana akai?
Babban abin da za a gaya za a yi wa al'umma, za mu kira zuwa ga mutane, ita wannan ibada kusan da za a ce ba sai duk wani lokaci ya zo irin wannan sai an tunatar ba. Kamata a ce kowa ya san da haka, domin duk wanda ya taso ya ga gidansu ana yi, to ko da ba a ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karatun da ɗabi'a ce mai kyau, to kamata a ce ka ɗabi'antu da ɗabi'an da kaga iyayenka na yi.
Ya san da ita. Ana yi, gaskiya ne. Mai kyau, eh.
To balantana ɗabi'an nan ɗabi'a ce shar'iyya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta ga kowane musulmi ya fitar da ita ga kansa da duk wanda nauyinsu yake a kansa, kuma ko yau aka haifi yaro za a fita sana, ana fitarwa ne kafin a je sallar idi.
Gaskiya ne. Kansa. Eh. Sarki, na'am.
To wannan shine abin da ake buƙata na a yi kenan, a jefa farin ciki a cikin al'umma. To kuma gashi sallar bana da yadda za ta zo, mutane sai su dage a yi ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ture mana wannan musiba, Allah Ubangiji ya yi mana wannan musiba, ya yi mana wannan musiba.
Gaskiya ne. Musiba, amin.
Su kuma shugabanni, Allah Ubangiji ya ganar da su, ya dora su ga abin da zai amfane su, ya amfani al'umma, kada Allah ya bar su da dubarorinsu.
Amin ya Amin. Amin ya rabbal alamin.